Assalamu alaikum jama'a. Yau ne dai za mu kawo muku wannan shahararren fim ɗin mai suna A Duniya. Kuma in ba za ku damu ba, mun samo wasu mutane waɗanda za mu tattauna da su akan me yake burge su da wannan shahararren fim ɗin A Duniya mai dogon zango wanda ake yayinsa, mata da maza suna yayinsa domin cewa yana burge su. Domin in kun kalla kun gani, duk acting ɗin da ake sa mutane, za ku ga suna hawa daidai acting ɗin. Kamar Abale, supporter suna burge su mutane sosai. Kuma in kun duba kun gani, ya riga ya yi ƙaurin suna, ba a inda ba a faɗa Abale. Maza, mata, mata, maza, ko ina da ko ina in kun duba kun gani Abale ya riga ya yi ƙaurin suna, ana faɗarsa. Sai kuma mai gidansa shi kansa Kanabaran, shi kansa in kun duba kun gani ana faɗarsa a kowane lokaci, kuma yana burge jama'a. Shi kansa acting ɗin da yake yi yana burge jama'a. Sai karin magana, karin magana da suke yi wadda cewa jama'a suna jin daɗin wannan karin maganar. To na wannan satin ma, don Allah ku biyo mu, kar ku yadda a baku labari, gwara da an saki ku kalla, za ku ji daɗin wannan shirin mai dogon zango. Saboda in kun duba kun gani, fitowar da Kanabaro da ya yi na wannan satin ya nuna cewa ya fito neman sulhu, to amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Ya fito neman sulhu, to amma kun ga abin da ya faru. Mayaƙi shi kuma ya zo yin warning. Kar ku yi tunanin cewa mayaƙi ya zo rigima ne, a'a, warning ya zo yi, amma fa ƙarshe rigima za ta koma. Kuma za mu gaya muku wane ne wannan wan Abalan da mai gida yake faɗarsa. Idan dai kun kalli shirin da ya gabata ya wuce, kun gani dai wannan shi ma insha Allahu za a nuna muku shi, za ku ga waye shi. Fim ɗin akwai fafatawa sosai da za a yi na jaruman nan, amma yanzu bara mu sa muku wani wanda ya ce fim ɗin A Duniya yana burge shi, amma ba mu san me yasa yake burge shi ba, yake jin daɗin wannan fim ɗin. Bara dai ku ji daga bakinsa.
Jama'a, ni abin da yake burge ni a fim ɗin A Duniya ba wani abu ba ne ba. Abale ba ƙaramin burge ni yake yi ba a fim ɗin A Duniya, saboda acting ɗinsa yana burge ni. Irin mugayen jan wuyoyi yake yin acting ɗinsa, abin da yake burge ni kenan.
Amma acting ɗinsa na janyoyi, to kuma menene yake burge ka a irin dawa? Kuma ka san an ce dawa ba ta da daɗi, to me yake burge ka?
To ni abin da yake burge ni acting ɗinsa na janyoyi, duk jan wuyanka, duk zararka, duk me an ka zo kansa ƙarya ne ɗan nuna eh yana jin tsoron ka. An ya nuna zai yi zai ɗin. An ya nuna zai yi ɗin zai yi ɗin. Abin da yake burge ba wani ɗan zara da zai zo ya nuna mai zamanantaka. An dama an ce mai laya ya kiyaye mai zamani.
To kamar yadda kun je faɗa, amma ina so in mai tambaya, amma ga kuma mai gidansa wanda ya da shi, wanda ya fi shi dawa, wanda ya fi shi dawa. To ga mai mayaƙi kuma ya zo, mai dawan kuma ya kuma zai ce game da Abale, tunda dai ya ce Abale ya burge shi, to shi kuma ya mayaƙi ya burge shi ko bai burge shi ba, bara dai mu ji ko yana supporting ɗin mayaƙi ko baya yi.
Gaskiya ni abin da zan ce maganar mayaƙi, mayaƙi da gaskiya ba ni ina supporting mayaƙi sosai a da sosai, amma yanzu kaji an ce mai laya kiyaye mai zamani, ko ba haka ba? Dole ne gaskiya yanzu mu yanzu ta Abale muke. Zamani ya canja, ta Abale muke gaskiya. Ba zan ce ba na supporting mayaƙi ba, ni ma supporting mayaƙi ne, amma yanzu supporter Abale ne ni.
Kun ji wani daga cikin abin da yake supporter na wannan fim ɗin A Duniya, amma ban gama da shi ba kuma ban gabatar muku da sunansa ba. Zan gaya muku sunansa. Wani ne jarumi ne shi ma, kuma muna ji da shi a unguwar tamu, ko kuma in ce a harkar Kannywood. Shi ma yana burge mutane, amma ba zan gaya muku sunansa ba. A hankali ku biyo mu, za ku ji sunansa, ya gaya muku ko shi waye da bakinsa.
Assalamu alaikum jama'a.
Domin ni dai ban tambaye shi ba. amma kuma soya ku ya kamata ku biyo mu a hankali, za ku ji ko wane ne wannan muke yin hira da shi.
Yau ne dai za mu kawo muku wannan shahararren fim ɗin mai suna A Duniya.
Kuma in ba za ku damu ba, mun samo wasu mutane.
Bara ku ji daga bakinsa me zai ce.
Wa'inda za mu tattauna da su akan me yake burge su da wannan shahararren fim ɗin a duniya mai dogon zango wanda ake yayin sa mata da maza suna yayin sa domin cewa yana burge su.
To yanzu ni kaina yana min ɓoye-ɓoyen gaya min sunansa. To amma dai ku dai zai gaya muku, amma dai bara in ƙara mai wata tambaya guda ɗaya ko zuwa biyu. Wai iya wa'innan guda biyun su kaɗai ne suke burge ka a fim ɗin a duniya? Ko kuma ragowar suna burge ka?
Domin in kun kalla kun gani duk acting ɗin da ake sa mutane za ku ga suna hawa daidai acting ɗin kamar Abale, Supporter suna burge su mutane sosai.
Ga ɗan Basi, ga ɗan malam, ga ɗan mama da sauransu. In na jero muku su kun san su bila adadin, wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba zan ta gaya muku sunayensu.
Kuma in kun duba kun gani ya riga ya yi ƙaurin suna ba inda ba a faɗa Abale.
Kun san suna da yawa wanda suke fitowa a wannan fim da kuma mai gida Malam Wakataba.
Maza, mata, mata, maza, ko ina da ko ina in kun duba kun gani Abale ya riga ya yi ƙaurin suna ana faɗarsa.
Shi ma kun gani za ta iya yiwuwa yana burge shi da kuma Abdul M. Sharif shi ma ta iya yana burge shi. Amma ni dai ban san waye yake burge shi ba a cikin wannan abun, ko kuma sanata ne yake burge shi wanda aka nuno shi a wancan shiri can na baya wajen shine na wajen 30 da wani abun za ta iya yiwuwa shi ne yake burge shi.
Sai kuma mai gidansa shi kansa Kana Baran shi kansa in kun duba kun gani ana faɗarsa a kowane lokaci kuma yana burge jama'a shi kansa acting ɗin da yake yi yana burge jama'a. Sai karin magana karin magana da suke yi wadda cewa jama'a suna jin daɗin wannan karin maganar.
Shi ma dai ban sani ba, amma dai bara mu ji ɗan Basi yana burge shi ko kuma ɗan malam ne yake burge shi ko kuma Sisko ne yake burge shi ko kuma Abba ne yake burge shi ko kuma mai gida Kana Bara ne yake burge shi.
To na wannan satin ma dan Allah ku biyo mu, kar ku yadda a baku labari. Gwara da an saki ku kalla za ku ji daɗin wannan shirin mai dogon zango.
Amma dai yanzu bara ku ji daga bakinsa abin da zai gaya muku. Ni ba daga bakina za ku ji ba. Mai dogon zango, ku biyo mu a hankali za ku ji me zai ce.
Saboda in kun duba kun gani fitowar da Kana Baro da ya yi na wannan satin ya nuna cewa ya fito neman sulhu.
Gaskiya ni wanda yake burge ni ba su kaɗai ne suke burge ni ba. Kaga ɗan mama yana burge ni da shi da ɗan Basi.
To amma ba a nan gizo yake saƙar ba.
To ya ce ɗan mama yana burge shi, amma ɗan mama idan dai kun manta ko kuma in ba ku manta ba kun tuna ɗan mama ya kwana biyu bai dawo ba.
Ya fito neman sulhu. To amma kun ga abin da ya faru. Mayaƙi shi kuma ya zo yin wani Kar ku yi tunanin cewa mayaƙi ya zo rigima ne.
Ɗan mama tun da ya tafi Lagos. To kun ga yana tuna muku da abin da ya faru gaba wanda bai gani ba ya kamata ya koma baya na wannan fim ɗin na a duniya ya je ya gani.
A'a, warning ya zo yi amma fa ƙarshe rigima za ta koma. Kuma za mu gaya muku wane ne
To bismillah.
A ɗan mama da a baya a acting ɗinsa ba ƙaramin burge ni yake ba ɗan mama a baya.
wannan wan Abalan da mai gida yake faɗarsa. Idan dai kun kalli shirin da ya gabata ya wuce, kun gani dai wannan shi ma
Saboda ƙwarantarsa shi ma da ya ɗauko ba ƙaramin burge ni yake yi ba.
To a acting ɗin ɗan mama menene yake burge ka wanda za ka gaya wa masoya ko su ma sun ji daɗin wannan abun?
insha Allahu za a nuna muku shi, za ku ga waye shi. Fim ɗin akwai fafatawa sosai da za a yi na jaruman nan.
Kamar yadda kake tambaye na acting ɗinsa ne yake burge ni.
Amma yanzu bara mu sa muku wani wanda ya ce fim ɗin a duniya yana burge shi, amma ba mu san me yasa yake burge shi ba, yake jin daɗin wannan fim ɗin.
Saboda ko ya aka samu matsala aka ɗan taɓa wani nasa ko ƙanwarsa ko wani ƙarya ne a zauna lafiya shi ma sai ya je ya taɓa.
Bara dai ku ji daga bakinsa.
Abin da yake burge ni da zarar tasa. Shi ma ba shi da tsoron ba ruwan tsoron wani ma'aikaci ko wani abu sai ya je ya aikata.
Jama'a, ni abin da yake burge ni a fim ɗin a duniya ba wani abu bane ba.
To amma in ka ce baya jin tsoron ma'aikaci, me yasa yanzu ya bar garin?
Abale ba ƙaramin burge ni yake yi ba a fim ɗin a duniya saboda acting ɗinsa yana burge ni.
Ma'aikata ne suke neman sa ko kuma ƴan uwansa masu dawa ne suke neman sa?
Irin mugayen janwoyi yake yi acting ɗinsa. Abin da yake burge ni kenan.
Me za ka ce game da wannan tambayar da nake ma?
Amma acting ɗinsa na janwoyi, to kuma menene yake burge ka a irin dawa?
To kai ma kanka ka sani ba wanda baya jin tsoron hukuma. Amma in da ƴan uwansa ne ƴan daba suke bin sa ƙarya ne gudan musu kai ka sani.
Kuma ka san an ce dawa ba ta da daɗi. To me yake burge ka?
To shikenan. Kun ji dai abin da ya ce.
Ni abin da yake burge ni acting ɗinsa janyoyi duk jan wuyanka duk zarar ka duk an ka zo kansa ƙarya ne ka nuna eh ina jin tsoron ka.
Ya ce muku shi dai wannan bawan Allah ko kuma in ce ɗan mama baya jin tsoron ƴan uwansa, sai dai ma'aikaci yake jin tsoro.
An ya nuna zai yi zai ɗin.
Kun san ko a ina ne? Ana jin tsoron ma'aikata.
An ya nuna zai yi ɗin zai ɗin.
Ko ba haka ba? 'Yan sanda abokin kowa kuma kowa ya sani.
Abin da yake burge ba wani ɗan zara da zai zo ya nuna mai zamanantaka. An dama an ce mai laya ya kiyaye mai zamani.
To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu dai a hankali za mu inda kawo muku abubuwan da wannan bawan Allah muka zo za mu tattauna akan wannan fim ɗin mai suna a duniya.
To kamar yadda kun je faɗa, amma ina so in mai tambaya. Amma ga kuma mai gidansa wanda ya shi wanda ya fi shi dawa Wanda ya fi shi dawa.
Idan dai kun biyo mu a hankali, za ku ƙara jin wani wanda ko kuma baya so ko yake son sa.
To ga mai mayaƙi kuma ya zo. Mai dawan kuma ya kuma zai ce game da Abale? Tunda dai ya ce Abale ya burge shi, to shi kuma ya mayaƙi ya burge shi ko bai burge shi ba?
Ina so in mai tambaya akan ɗan Basi. Wai me yasa ɗan Basi duk wata amsa ya sani ko kuma duk wata tambaya ya riga ya sani, ko kuma
Bara dai mu ji ko yana supporting ɗin mayaƙi ko baya yi.
Gaskiya ni abin da zan ce maganar mayaƙi mayaƙi da gaskiya ba ni ina supporting mayaƙi sosai a da sosai amma yanzu kaji an ce mai laya kiyaye mai zamani ko ba haka ba.
a'a menene yake faruwa da shi kuma duk wata gwarama shi ake kira ya warware ta. Za mu ji daga bakinsa me zai ce.
To ai shi ɗan Basi mu yanzu ta Abale muke.
Dole ne gaskiya yanzu dole ne ya san kowane yare saboda ka san yaron ne shi.
Zamani ya canja, ta Abale muke gaskiya.
Duk wata harkar yaren ta kaka ko kuma harkar yaren tafiya harkar da
Ba zan ce ba na supportan mayaƙi ba, ni ma supportan mayaƙi ne, amma yanzu supporter Abale ne.
Kun ji wani daga cikin abin da yake supporta na wannan fim ɗin a duniya.
kayan cin mushe duk irin yarurrukan nan ya sani ba yaren da bai sani ba. Wasu
Amma ban gama da shi ba kuma ban gabatar muku da sunansa ba.
To kun ji ya faɗa. Amma cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushe.
Zan gaya muku sunansa wani ne jarumi ne shi ma kuma muna ji da shi a unguwar tamu ko kuma in ce a harkar Kannywood.
Amma kuma me yasa duk rigimarsa duk wani tashin hankali har da shi ake cin warware wannan mushen da aka ci.
Shi ma yana burge mutane amma ba zan gaya muku sunansa ba.
To amma ban san me yasa ba baya ci ko kuma ana bashi salalansa ne daga baya ba mu sani ba.
A hankali ku biyo mu za ku ji sunansa ya gaya muku ko shi waye da bakinsa. Amma kun ga cewa ɗan malam shi dai ya taɓa cin mushe a baya.
Domin ni dai ban tambaye shi ba. Amma kuma soya ku ya kamata ku biyo mu a hankali za ku ji ko wane ne wannan muke yin hira da shi.
To me za ka ce akan ɗan malam akan abin da ya faru a baya da shi da Kana Baro Ko kuma sun shirya ne ko ba su shirya ba?
Bara ku ji daga bakinsa me zai ce. To yanzu ni kaina yana min ɓoye-ɓoyen gaya min sunansa.
Wannan ne dai masoya ban sani ba.
To amma dai ku dai zai gaya muku.
Amma kai tunda kana sauraron wannan fim ɗin
Amma dai bara in ƙara mai wata tambaya
Wai iya wa'annan guda biyu su kaɗai ne suke burge ka a fim ɗin a duniya?
Me za ka ce a tsakanin abin da ka fahimta na cewa sun shirya ko ba su shirya ba?
Ko kuma ragowar suna burge ka?
Dan Allah ɗan gaya wa masoya, saboda ba mu da lokaci, muna ɗan sauri.
Ga ɗan Basi, Ga ɗan Malam, ga ɗan Mama da sauransu.
Kai ma ka san kanka cewa an dai tafiya ta kai tafiya, dole ne a shirya.
In na ta jero muku su kun san su bila adadin, wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba zan ta gaya muku sunayensu.
In an ɓata da mai gida ka san dole ne a shirya. Da ba shi da ubangidan da ya fi wannan. Ko ya tafi ma dole ne ta dawo.
Kusan suna da yawa wanda suke fitowa a wannan fim, da kuma mai gida Malam Waka Taɓa.
Kai ka sani.
Shi ma kun gani za ta iya yiwuwa yana burge shi, da kuma Abdul M.
To kun ji dai abin da ya ce. Wai ko wane ne ya gudawa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi.
Sharif shi ma ta iya yiwuwa yana burge shi. Amma ni dai ban san waye yake burge shi ba a cikin wannan abin, ko kuma sanata ne yake burge shi wanda aka nuno shi a wancan shiri can na baya wajen shine na wajen 30 da wani abun za ta yiwa shi ne yake burge shi.
Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abala ya dawo. Ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan. To amma ba a nan gizo yake saƙar ba.
Shi ma dai ban sani ba, amma dai bara mu ji ɗan Basi yana burge shi, ko kuma ɗan Malam ne yake burge shi, ko kuma Sisko ne yake burge shi, ko kuma Abba ne yake burge shi, ko kuma mai gida Kana Bara ne yake burge shi.
Abala fa ba dawowa yayi ba. Ku bar ganin cewa Abala ya zo ya nemi wannan tabarrakin a wajen mai gida. To ya zo ne mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai wane ne domin ya gaya mai wane ne mayaƙi.
Amma dai yanzu bara ku ji daga bakinsa abin da zai gaya muku. Ni ba daga bakina za ku ji ba. Masoya, ku biyo mu a hankali, za ku ji me zai ce.
To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin nan.
Gaskiya ni wanda yake burge ni ba su kaɗai ne suke burge ni ba.
To yanzu dai a hankali
Ka ɗan mama
Assalamu alaikum jama'a.
za mu inda ɗauko muku
da shi da ɗan Basi.
Yau ne dai za mu kawo ɗan mama yana burge shi wannan shahararren mama.
mutanen da wannan fim ɗin suna shahararren fim ɗin yake burge su suke kuma jin daɗin sa.
Idan dai kun manta ko kuma in ba ku manta ba, in kun tuna, ya kwana biyu bai dawo ba.
Kuma in ba ma ku damu ba, mun samo wasu mutane waɗanda za mu tattauna da su yake burge su.
Ɗan mama tun da ya tafi Lagos, kun ga yana tuna muku da abin da ya faru gaba. Wanda bai gani ba ya kamata ya koma baya a duniya yana sa mutane su san cewa mata ga halayen
Wannan shahararren na wannan fim dogon ya je ya san cewa mata da maza suna yayinsa, domin cewa yana burge su.
Ka ɗan mama da baya
ga halin da yake yi.
Domin in kun kalla kun gani
ba ƙaramin burge ni yake ba ɗan mama baya.
yaya aka yi ɓarayi suke sata,
Saboda ƙwarintarsa
ko kuma
da ake
shi ma da
yaya ake fizge,
sa mutane za ku ga suna hawa daidai
Ba ƙaramin burge ni yake yi ba.
yaya ake ƙwacen waya.
Kamar Abale supporter suna mutane wanda za a gaya masoya ko su ma sun ji daɗin wannan abu, sai ku ɗau
Kun gani dai wannan a duniya yana nuna burge su mutane sosai, kuma mutane ya kamata ya riga ya yi ƙaurin suna ba inda ba a
Kamar yadda kake tambaye ni acting ɗinsa me yake burge ni.
gani cewa ya abin yake,
maza, mata, mata, maza, ko ina da ko ina in kun duba kun gani
Saboda ko ya aka samu aka ɗan taɓa wani nasa
Mutanen mu za su gyara halayensu
Abala ya riga ya yi ƙaurin suna,
Ƙarya ne.
ko ba za su gyara ba.
ana faɗarsa.
A zauna lafiya shi ma sai ya taɓa.
Sai kuma mai gidansa shi kansa Kana Bara, shi kansa in kun
Abin da yake burge ni da zarar tasa
fito mana da hanya
duba kun gani
shi ma ba shi da tsoron ba ruwansa da wani
mafi sauƙi wanda
ana faɗarsa a
ma'aikaci ko wani abu.
ya kamata
kowane lokaci, kuma yana
Sai ya je ya aikata.
gane cewa wane amma in ka ce baya jin Kana Bara kenan.
burge jama'a shi kansa acting yake yi, yana burge jama'a. Sai karin magana karin magana da suke yi wanda cewa jama'a suna jin daɗin wannan karin magana.
Me yasa ba Hausar da ma'aikata ne suke neman sa maganganu ya masu yawa da suke neman sa wanda cewa za ka ce ba game da wannan tambayar da nake ma ba za ka taɓa gane
To na wannan satin ma dan Allah ku biyo mu,
To kai ma kanka ka sani
cewa
kar ku yadda a baku labari
ba wanda ba jin tsoron hukuma.
kuma
gwara da arziki
Amma inda ƴan uwansa ne ƴan daba suke bin sa, ƙarya
ba za ka kalla
za ku ji daɗin wannan
ne ya gudan musu, kai ka sani.
Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai.
shirin mai dogon zango, saboda in kun duba kun gani fitowar da Kana Baro wasu tambayoyi ne guda mama baya jin tsoron ƴan uwansa, sai dai ma'aikaci yake jin Kun san ko a ina ne?
Kun ji dai abin da ya tattauna da shi sama da ƙwaya biyar. Shi dai wannan bawan da ya na wannan satin ya nuna cewa ya fito neman amma ba a nan gizo yake saƙar ba, ana jin tsoron ma'aikata.
Idan dai mun mai Akwai fassarar da zai mana ba tun a can baya Kana Bara ya Mayaƙi shi kuma ya zo yin wani da Kana Baran da kawo muku abubuwan da wannan ma fa muka zo za mu tattauna akan wannan fim ɗin mai suna ku ji idan dai kun sauraro za ku ƙara jin tambayar kuma baya so yake kuma wanda muke idan dai kun kalli shirin da ya gabata biyo mu a hankali za ku ji wa wata amsa ya ko kuma a nuna muku ba ba mu da lokaci.
Ya fito neman sulhu to amma kun ga abin da ya faru wasu kalamai wanda shi ba tare da ɓata lokaci ba ku biyo mu tunanin cewa mayaƙi ya zo rigima wani ya zo wannan bawan wannan ƙarshe rigima za ta koma kuma za mu gaya muku wane ne wannan wan Abalan wanda mai gida yake faɗarsa yake son sa. Ni shirin da ya gabata ya wuce wai me yasa dan wannan shi ma insha Allahu za a nuna muku za ku ga waye na san wa'insu iri suke jira a sako musu wannan fim na jaruman nan amma yanzu bara mu samu wani wanda ya za mu ji amma idan dai kun biyo a hankali in kuna jin labaran
Fim ɗin akwai fafatawa sosai da za a yi menene yake faruwa? To ni zan iya gaya muku wata gwarama shi yake kira wanda ya ce fim ɗin a duniya yana burge shi, amma ba mu san meye yasa yake burge shi ba yake jin daɗin wannan fim ɗin.
Dole ne Kowane saboda ka san yaron Kana Bara ne.
Sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa TV mai nasara insha Allahu wanda ba tare da ɓata lokaci ba duk za mu iya nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood.
Jama'a, ni abin da yake yaran ta kaka ko kuma harkar a duniya ba wani abu bane ba. Yaran tafiya harkar kayan cin mushe abu bane ba ƙaramin burge ni yake yi ba fim saboda acting ɗinsa yana burge ni.
In kun duba kun gani
Kun ji ya faɗa amma
Mugayen
muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai amma ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ebo labarin duk za mu iya baka amsar dawa kuma ka san an ce dawa ba ta da daɗi inda muke ɗauko labari majiya ce mai ƙarfi
cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushe amma kuma me yasa duk rigimarsa ɗinsa na tashin hankali to kuma menene yake burge ka warware wannan tambayar taka saboda mu amma ban san me yasa baya ci kuma ana bashi salalarsa
Ni abin da
muke zuwa
ne daga baya
yake burge ni
insha Allahu
ba mu sani ba
ɗinsa janyoyi
yanzu dai kun ga cewa
amma za mu yi wannan
duk jan wuyanka duk zara ka
ɗan malam shi dai
sai ku ji daga baya taɓa cin mushi a baya
dole an ka zo kansa ƙarya ne ka nuna eh ina jin tsoron ka an nuna zai
zai ce muku to me za ka ce akan
Kuma ka san kan cewa in dai tafiya ce ta tafiya, dole ne a shirya.
Za ku ji wannan tambayoyin ya kuma zai ce game da Abale. Ya ce Abale ya burge shi.
In ɓata da mai gida ka san dole ne a shirya.
TV. Ya mayaƙi ya burge shi ko bai burge shi ba, bara dai mu ji ko yana supporting ɗin mayaƙi ko baya yi.
Ba shi da ubangidan da ya fi wannan. Ko ya tafi ma dole ne ta dawo. Kai ka sani. Gaskiya ni abin da zan ce maganar mayaƙi.
To kun ji dai abin da ya ce. Wai ko wane ne ya gudawa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida gida ya bar shi.
Mayaƙi da gaskiya ba ni ina supporting mayaƙi sosai a da sosai, amma yanzu kaji an ce mai laya kiyaye mai zamani ko ba haka ba.
Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abale ya dawo.
Dole ne gaskiya yanzu mu yanzu ta Abale muke. Zamani ya canja, ta Abale muke gaskiya. Ba zan ce ba na supportan mayaƙi ba, ni ma supportan mayaƙi ne, amma yanzu supportan Abale ne.
Ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan. To amma ba a nan gizo yake saƙar ba.
Kun ji wani daga cikin abin da yake supporta na wannan fim ɗin a duniya.
Abale fa ba dawowa yayi ba. Ku bar ganin cewa Abale ya zo ya nemi wannan tabarrakin a wajen mai gida.
Amma ban gama da shi ba kuma ban gabatar muku da sunansa ba. Zan gaya muku sunansa.
To ya zo ne mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai kuma muna ji da shi a unguwar tamu ko kuma in ce a harkar Kannywood shi ma yana burge mutane amma ba zan gaya muku sunansa ba.
Wani jarumi ne shi ma wane ne domin ya gaya mai wane ne To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin.
A hankali ku biyo mu za ku ji sunansa ya gaya muku ko shi waye da bakinsa domin ni dai ban tambaye shi ba amma ku masoya ku ya kamata ku biyo mu a hankali za ku ji ko wane ne wannan muke yin hira da shi.
To yanzu dai a hankali za mu inda ɗauko muku mutanen da wannan fim ɗin mai suna a duniya yake burge su suke kuma jin daɗinsa Kuma suna fahimtar Acting iri-iri kuma abubuwan yana burge su.
Bara ku ji daga bakinsa me zai ce. To yanzu ni kaina yana mun ɓoye ɓoyen gaya min sunansa.
Kuma fim ɗin in kun duba kun gani yana faɗakarwa kuma yana sa mutane su san cewa wane ga halayyar da yake yi ko kuma wane ga halin da yake yi ko kuma yaya aka yi ɓarayi suke sata ko kuma yaya ake fiske ko kuma yaya ake ƙwacen waya.
To amma dai ku dai zai gaya muku amma dai bara in ƙara mai wata tambaya guda ɗaya ko zuwa biyu. Wai iya wa'annan guda biyun su kaɗai ne suke burge ka a fim ɗin a duniya ko kuma ragowar suna burge ka ga ɗan basi ga ɗan malam ga ɗan mama da sauransu. In na ta jero muku su kun san su bila adadin wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba zan ta gaya muku sunayensu.
To kun gani dai wannan fim ɗin na a duniya yana nuna wa mutane to kun gani kuma mutane ya kamata ku yi sai ku kiyaye sai ku ɗau haske ku gani cewa ya abin yake ko kuma mutanenmu mutanenmu za su gyara halayensu ko ba za su gyara ba.
Kun san suna da yawa wanda suke fitowa a wannan fim da kuma mai gida Malam Wakataba shi ma kun gani za ta iya yana burge shi da kuma Abdul M Sharif shi ma ta iya yana burge shi amma ni dai ban san waye yake burge shi ba a cikin wannan abin ko kuma sanata ne yake burge shi wanda aka nuno shi a wancan shiri can na baya wajen shine na wajen 30 da wani abin za ta iya yiwa shi ne yake burge shi shi ma dai ban sani ba amma dai bara mu ji ɗan basi yana burge shi ko kuma ɗan malam ne yake burge shi ko kuma Sisko ne yake burge shi ko kuma Abba ne yake burge shi ko kuma mai gida Kanabara ne yake burge shi amma dai yanzu bara ku ji daga bakinsa abin da zai gaya muku.
Inda cewa Kanabaro ya fito mana da hanya mafi sauƙi wanda ya kamata mu inda gane cewa wane mushe yake ci a Hausar Kanabara fa kenan. Kusan Kanabaro ba Hausar da bai zo da ita ba. Kala kalan maganganu ya zo da ita na karin magana wanda cewa idan dai ba tambayar ka aka yi ba ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. In kuma ba nuna ma yaren ne ba ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba.
Ni ba daga bakina za ku ji ba.
Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai wanda muke tattaunawa da shi sama da ƙwaya biyar.
Masoya ku biyo mu a hankali za ku ji me zai ce.
Gaskiya ni wanda yake burge ni ba su kaɗai ne suke burge ni ba.
Wasu tambayoyi ne guda biyar. To tambayoyin ku biyo mu a hankali za ku ji su a hankali za mu yi mai wannan
Ka ɗan mama ma yana burge ni da shi da ɗan basi.
To ya ce ɗan mama yana burge shi amma ɗan mama idan dai kun manta ko kuma in ba ku manta ba in kun tuna ɗan mama ya kwana biyu bai dawo ba.
tambayoyin. Idan dai mun mai akwai fassarar da zai mana tun a can baya Kanabara ya faɗi wasu kalamai wanda shi kansa Kanabaran da kansa wanda shi kansa Kanabaran da kansa ya sa gasa akan wannan tambayoyin da ya yi.
Ɗan mama tun da ya tafi Legas to kun ga yana tuna muku da abin da ya faru gaba wanda bai gani ba ya kamata ya koma baya na wannan fim ɗin na a duniya ya je ya gani.
To a hankali in kun biyo mu bismillah.
To za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar.
Ka ɗan mama da a baya a acting ɗinsa ba ƙaramin burge ni yake ba ɗan mama a baya. Saboda ƙwarintarsa shi ma da ya ɗauko ba ƙaramin burge ni yake yi ba.
To ku dai ku biyo mu a hankali za ku ji wa za mu yi wannan tambayar.
To a acting ɗin ɗan mama menene yake burge ka wanda za ka gaya wa masoya ko su ma sun ji daɗin wannan abun.
Ba tare da ɓata lokaci ba kun san ba mu da lokaci na san waɗansu iri suke jira a sako musu wannan fim ɗin na a duniya.
Kamar yadda kake tambaye na acting ɗinsa me yake burge ni.
To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim amma fa idan dai kun biyo mu a hankali in kuna jin labarurrukan mu kuna danna mana subscribe sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa 8 TV mai nasara insha Allahu wanda ba tare da ɓata lokaci ba duk za mu inda
Saboda ko ya aka samu aka ɗan taɓa wani nasa ko ƙanwarsa ko wani ƙarya ne a zauna lafiya shi ma sai ya je ya taɓa abin da yake burge ni da zarar tasa shi ma ba shi da tsoron ba ruwan tsoron wani ma'aikaci ko wani abu sai ya je ya aikata.
To amma in ka ce baya jin tsoron ma'aikaci me yasa yanzu ya bar garin?
nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood. Ma'aikata ne suke neman sa ko kuma ƴan uwansa masu dawa ne suke neman sa.
In kun duba kun gani muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi.
Me za ka ce game da wannan tambayar da nake ma?
Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ɗebo labarin duk za mu iya baka amsar tambayar taka sabida mu inda muke ɗauko labarin mu majiya
To kai ma kanka ka sani ba wanda baya jin tsoron hukuma. Amma inda ƴan uwansa ne ƴan daba suke bin sa ƙarya ne ya gudan musu kai ka sani.
To shikenan.
ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta.
Kun ji dai abin da ya ce. Ya ce muku shi dai wannan bawan Allah ko kuma in ce ɗan mama baya jin tsoron ƴan uwansa sai dai ma'aikaci yake jin tsoro.
Insha Allahu yanzu dai za mu yi mai wannan tambayoyin sai ku ji daga bakinsa ku ji me zai ce muku.
Kun san ko a ina ne ana jin tsoron ma'aikata Ko ba haka ba ɗan sanda abokin kowa kuma kowa ya sani.
Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba. Kun san cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke yi.
To ba tare da ɓata lokaci ba ku biyo mu dai a hankali za mu inda kawo muku abubuwan da wannan bawan Allah muka zo za mu tattauna akan wannan fim ɗin mai suna a duniya.
Ka san haka ce dokarsu. To ku biyo mu a hankali za ku ji wannan tattaunawar da za mu yi da shi. To kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba amma ku biyo mu a shiri na gaba za ku ji wannan tambayoyin daga ba
Idan dai kun biyo mu a hankali za ku ƙara jin wani wanda ko kuma baya so ko kuma Da shi kuma duk wata gwarama shi ake kira ya warware ta. Za mu ji daga bakinsa me zai ce.
To ai shi ɗan basi dole ne ya san kowane yare saboda ka san yaron Kanabara ne shi. Duk wata harkar yaren ta kaka ko kuma harkar yaren tafiya, harkar da kayan cin mushe, duk irin yarurrukan nan ya sani, ba yaren da bai sani ba a cikin.
To kun ji ya faɗa, amma cewa ni dai na san cewa shi kuma baya cin mushe, amma kuma me yasa duk rigimarsa, duk wani tashin hankali har da shi ake cin warware wannan mushen da aka ci? To amma ban san me yasa ba baya ci, ko kuma ana ba shi salalarsa ne daga baya, ba mu sani ba. Amma kun ga cewa ɗan malam shi dai ya taɓa cin mushe a baya. To me za ka ce a kan ɗan malam akan abin da ya faru a baya da shi da Kanabaro? Ko kuma sun shirya ne ko ba su shirya ba? Wannan ne dai masoya ban sani ba. Amma kai tunda kana sauraron wannan fim ɗin kuma kai ma kana jin wannan shirin, me za ka ce a tsakanin abin da ka fahimta na cewa sun shirya ko ba su shirya ba? Dan Allah ɗan gaya wa masoya saboda ba mu da lokaci, muna ɗan sauri.
Kai ma ka san kan cewa an dai tafiya ta kai tafiya, dole ne a shirya. In an ɓata da maigida ka san dole ne a shirya. Ba shi da ubangidan da ya fi wannan. Ko ya tafi ma dole ne ta dawo. Kai ka sani.
To kun ji dai abin da ya ce, wai ko wane ne ya gudawa mai gida sai ya dawo, amma fa an ce duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Abin da yake so ya gaya muku kenan. To mun yadda da hakan cewa tunda ma gashi manuniya tana nuna mana cewa Abala ya dawo, ko ba haka ba? Mun gani da idonmu ga zahiri nan. To amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Abala fa ba dawowa yayi ba. Ku bar ganin cewa Abala ya zo ya nemi wannan tabarrakin a wajen mai gida. To ya zo ne, mai gida ne ya jawo shi domin ya gaya mai wane ne mayaƙi. To kuma kun ga cewa ya gaya mai kuma wane ne mayaƙin nan. To yanzu dai a hankali za mu inda ɗauko muku mutanen da wannan fim ɗin mai suna A Duniya yake burge su, suke kuma jin daɗinsa, kuma suna fahimtar acting iri-iri, kuma abubuwan yana burge su. Kuma fim ɗin in kun duba kun gani yana faɗakarwa, kuma yana sa mutane su san cewa wane ga halayyar da yake yi, ko kuma wane ga halin da yake yi, ko kuma yaya aka yi ɓarayi suke sata, ko kuma yaya ake fizge, ko kuma yaya ake ƙwacen waya. To kun gani dai wannan fim ɗin na A Duniya yana nuna wa mutane. To kun gani, ku kuma me mutane ya kamata ku yi? Sai ku kiyaye, sai ku ɗau haske, ku gani cewa ya abin yake, ko kuma mutanenmu za su gyara halayensu ko ba za su gyara ba. Tunda cewa Kanabaro ya fito mana da hanya mafi sauƙi wanda ya kamata mu inda gane cewa wane mushe yake ci. A Hausar Kanabaro fa kenan. Kusan Kanabaro ba Hausar da bai zo da ita ba. Kala-kalan maganganu ya zo da ita na karin magana wanda cewa idan dai ba tambayar ka aka yi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. In kuma ba nuna ma yaren yayi ba, ba za ka taɓa gane cewa me yake nufi ba. Akwai wasu tambayoyi ma da muke so mu yi mai wanda muke tattaunawa da shi sama da ƙwaya biyar. Wasu tambayoyi ne guda biyar. To tambayoyin ku biyo mu a hankali, za ku ji su a hankali, za mu yi mai wannan tambayoyin. Idan dai mun mai, akwai fassarar da zai mana. Tun a can baya Kanabaro ya faffaɗi wasu kalamai wanda shi kansa Kanabaron da kansa ya sa gasa a kan wannan tambayoyin da ya yi. To a hankali in kun biyo mu za ku ji za mu yi wa masu sauraro wannan tambayar, ko kuma za mu yi wa wanda muke hira da shi ne wannan tambayar. To ku dai ku biyo mu a hankali, za ku ji wa za mu yi wannan tambayar. Ba tare da ɓata lokaci ba, kun san ba mu da lokaci, na san waɗansu ƙiris suke jira a sako musu wannan fim ɗin na A Duniya. To ni zan iya gaya muku ma ɗan short ɗin abin da zai faru game da wannan fim ɗin, amma fa idan dai kun biyo ni a hankali, in kuna jin labarurrukan mu, kuna danna mana subscribe, sannan kuna danna mana alamar ƙararrawa, A Top 9 TV mai nasara insha Allahu.
Wanda ba tare da ɓata lokaci ba duk za mu inda nuna muku irin abubuwan da yake faruwa a bisa Kannywood. In kun duba kun gani, muna kawo muku takaitaccen labarurruka ne wanda muka samo su daga majiya mai ƙarfi. Ko da za ka yi tambaya akan a ina aka ɗebo labarin, duk za mu iya baka amsar tambayar taka. Sabida mu inda muke ɗauko labarin mu majiya ce mai ƙarfi muke zuwa mu ɗauko ta. Insha Allahu yanzu dai za mu mai wannan tambayoyin, sai ku ji daga bakinsa, ku ji me zai ce muku. Zai amsa muku ko kuma ba zai amsa muku ba. Kusan cewa suna ɓoye irin yarurrukan nan ne domin cewa ba sa so duniya ta san cewa ga yaren da suke yi. Ka san haka ce dokarsu. To ku biyo mu a hankali, za ku ji wannan tattaunawa da za mu yi da shi. To kun ji ya ce ba sai an mai wannan tambayoyin ba, amma ku biyo mu a shiri na gaba, za ku ji wannan tambayoyin daga bakinsa. Mun gode masoyan 8F9 TV.